Gashi nan, ga deposit, ga withdraw, ga history, ga kome da kome. Kawai sai ka taɓa nan deposit. Yauwa, in ka taɓa deposit ɗinka, sai ka zo ka zaɓi method ɗin da kake so ka deposit ɗin da yafi sauƙi. Amma mafi sauƙi ka zaɓi bank transfer, ka zaɓi bank transfer. Idan ka taɓa bank transfer, yauwa, sai ka zaɓi online bank transfer. Ga account ɗinka za ka sa kuɗin, sannan kuma sai ka sa amount. Misali ina so in sa $100. In ka sa naira a nan, zai baka dala a nan gurin. Misali ina son in sa $100, bari mu gani. In sa misali 93,000 naira. Ɗaya, biyu, uku. To kun ga ina ga zai ban $100. Kun ga $100 da ɗan wani abu, 93,000 naira a yanzu. In ka sa naira za ka ga dala a nan. To shine abin da zai crediting a cikin account ɗin naka. Sai ka taɓa continue. Yauwa, za su baka account number da za ka tura da kuɗin, kuɗin ka su shiga instant. Ka taɓa nan gurin confirm. Eh, ka taɓa confirm. To gashi nan kuna gani? Yauwa, sun baka account number da za ka je ka tura. In za su baka account number, sai ka ɗan jira kaɗan. Za su baka account number za ka je ka tura da. To gashi nan suka ce pay with bank transfer. In ce yes, in na taɓa gurin. Kun ga suka ce "This bank can only be used once. Don't save it for further use." Eh, wannan account number za a baka kamar mita ce da ka biya zance ya ƙare, ba a saving ɗinta ka ce wa za ka ƙara turawa nan gaba. Ka gane? Ka ce yes, na fahimta, sai ka danna yes, I understand. Yauwa, sau ɗaya ake turawa, kamar mita ce, kana biya kuma kuɗin da ka sa, exact amount ɗin da ka sa a nan shi za ka tura mata. Gashi nan Wema Bank, kun ganta ba? Suka ce ka biya cikin awa ɗaya. In ta awa ɗaya ta expire, sai dai ka je ka ƙara ƙirƙiran wata. Saboda haka sai ka zo ka taɓa ta, gashi. Kun gani? Yauwa, sai ka kwafe ta. Wema Bank, Wema Bank ga sunan bankin. Sai ka je ka use da bank application ɗinka ka tura. Wema Bank ga sunan bankin, yanzu zan je in tura. Zan je in tura yanzu. To masha Allah, yanzu haka na tura. Eh, na tura. Kun gani, gashi banki na ya mun alert na tura. To yanzu za ku ga zan bashi 'yan some moment. Za ku ga kuɗina sun shiga. Eh, yanzu gashi nan yana reading kuɗin, yana jiran kuɗin su shiga. Za ku ga kuɗin sun shiga. Wema Bank na tura. Masha Allah, masha Allah, gashi nan har ya shiga, kun gani? Receive. Kun gani? Abin da kuna mun zai shiga shi, kun gani? Kun ga $100 ta shiga? Shikenan, dama kuma mun nuna muku yadda ake ninkin da wannan, yadda ake ninkin da wannan, da Meta 4 da Meta 5 duk kowa iya. Daga nan kawai sai trading. Wannan shikenan, an gama deposit. Bari nuna mana yadda ake a cikin Octa, amma don a ɗan nuna na dai kawai tun da abu ɗaya ne kawai za mu iya ɗan shiga kaɗan kaɗan mu gani. Ga Octa ɗinmu nan, ga Octa ɗinmu nan, ga Octa ɗinmu nan. In muka shiga Octa, ita ma za ku ga cewa inda za mu shiga deposit ɗin za ka gani. Yauwa, za mu shiga deposit ita ma, sai ka ga payment method ɗin kamar yadda muka yi wancan. Ita ma gashi nan za ka shiga deposit, ga deposit za ka shiga. Ga jerin account ɗin naka, duk wanda ka ga dama shi za ka tura deposit, gashi nan. Sai ka zaɓi Nigerian Local Bank, banda wannan nan instant bank transfer shi za ka ɗauka. Yauwa, shi za ka ɗauka, za ka sa shi kuma amount ɗinka shi ma in ka sa amount ɗin dala, misali $100. Ok, naira misali, eh, shi ma bari in sa 95, kuna gani? Ɗaya, biyu, uku, 103, 93, ɗaya, biyu, uku. Kun ga $101. Eh, 101 da wani abu. Kun ga a nan har ta ɗan fi arha ma a nan kenan. Kaga a can $100 ta ban da ɗigo bakwai, nan kuma kaga 101.7. Kaga a nan ta ɗan fi arha kenan a cikin Octa. So whatever dai, idan ka je kawai sai ka shiga, ka zaɓi bank name. Wane bankin kake so ka yi amfani da shi bankin ka. Misali kana da Access Bank, sai ka ce Access Bank naka kenan. Sai ka taɓa confirm, sai ka taɓa confirm. Bankin ka kenan. To sai ka nan gurin ka taɓa make deposit, make deposit duk ɗaya ne, simple.
Yauwa, shi ma za su baka account number. Za su baka account number, sai ka yi amfani da wannan bankin naka da ka ce Access Bank ne. Gashi nan shi ma something kamar wa'ancan ɗin. Gashi nan shi ma kamar wa'ancan ɗin, su ma suka ce ma gashi gashi lokaci guda ake amfani da ita. Yauwa, sai gashi su ma ce Wema Bank, su kuma KPY, gashi nan sunan ɗan bambanci su ma, amma wai Wema Bank ne. Sai ka taɓa ka kwafa, ka je ka tura. Shi ma kana turawa za ka ga successful ya shiga, ba sai ka tura wani komai ba. Remita ce kana biya kawai automatic za ka ga kuɗinka sun shiga. Yauwa, shi ma za ka kuɗinka sun shiga can. To shi kenan, ka yi deposit a Octa, ka yi a wannan. Kuma mun yi bidiyo yadda ake linking ɗinsu duka da MT4 da MT5. Daga nan sai mutum ya kama trading insha Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kuma akwai harka ta copy trading ma da muke yi, wanda ita ma duk mun nuna yadda ake copy trading. Ko da kai baka yi trading ba, za ka yi kai copy trading ɗin wani master ɗin a ya riga trading da kai. Akwai harka da ake ta robot da ake connecting ɗinsa, shi ma ya maka trading, da duk harkoki suna nan da in kana cikin group ɗinmu insha Allah ta'ala. In kana gidanmu duk za ka fahimci wannan abubuwan hankali hankali. Domin wa'annan harkoki ne wa'anda su ba denawa za a yi ba, saboda haka su yafi kamata a ba muhimmanci, don ko da wani lokaci suna nan, sai dai ka tafi ka bar su, kuma ana samun kuɗi fiye da platform. Eh, fiye da platform ana samun kuɗi yadda kowa baya tunani. To wannan shine. Allah taimake baki ɗaya. Wassalamu alaikum daga naku Master Adamu El Mu'az, fatan za mu lafiya.